Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. A karatu na baya mun tsaya inda Nusi ta haɗe gira a cikin tunani. Abin ya fara ba ta ma'ana a cikin ranta. Idan ka ɗauke Taidara, Micro Abbas shi kaɗai ne mutumin da ya kai daɗewar Dul Ururu a doron ƙasashen ƙasa, wanda har zai tada wa Ururu hankali su fara neman taimako daga sashen Ekwatora. Amma kuma duk da haka ta kasa gane yadda Fatima za ta zama ‘ya a wajen Micro Abbas. Me zai hana mu tambaya? In ji Cokali. Mu je mu tambayi Micro Abbas baki da baki, idan gaskiya ne zai faɗa, ba an ce daga farkon lokaci yake ba? Tabbas daga farkon lokaci yake, in ji Nusi. Amma me kake nufi? A'a, ‘yar uwa, kin manta yadda ɗabi'an mutanen farkon lokaci take? In ji Cokali. Ƙarya ta saɓa da halayensu. Duk wani maboci izza da muka karanta a littattafan farko baya ƙarya. Ƙarya ta riga ta saɓa da ɗabi'arsu. Nusi ta gyaɗa kai a hankali. Haka ne, tabbas mutanen farkon lokaci ba sa ƙarya. Nan take suka yanke shawarar su je su tambayi Micro Abbas baki da baki. Idan Fatima yarsa ce ta cikinsa, to kaga alhakin karɓo ta a kansa yake ba a kan ta ba kuma a kan Ahmad ba. Anan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Hannusi ta miƙe sai ta kalli lokaci, tuni 11 na dare ta yi, dole ta koma ta nemi waje ta zauna. Suka jira gari ya waye. Ana wayar gari suka garzaya fada. A wannan lokaci dukansu suka tafi, babu wanda aka bari a baya. Suna zuwa aka yi musu iso. Micro Abbas da kansa ya ce duk sanda suke son ganinsa su zo, saboda haka babu wanda ya tare su. Yarima Najinanu da Yarima Umar da Yarima Abba suna tsaye a hagun sarki. A daman sarki kuwa babu kowa. Yana daga cikin abubuwan mamakai wanda ba a cikin wannan fada wanda babu wanda ya sani sai shi kansa sarkin. Wai me dalilin da ya sa babu wanda yake tsayawa a daman sarki? Wasu sun ce wajen na aljanin sarki ne, wasu kuwa suna ganin wani surkulle ne sarki ya yi a wajen ta yadda babu wanda yake iya tsayawa face ya mutu. Nusi ba ta yadda da duk wannan camfin ba. Abin da ta sani kawai shine sarki bai ga damar ya ajiye wani a ɓangarensa na dama ba. Nusiya, in ji sarki Micro Abbas a lokaci na farko. Nusi ta risina. Sarkin ya yi kamar bai fahimci abin da take yi ba, ya kuma ci gaba da magana. Na ji an ce haka ake kiranki a sashen Ekwatora. Ina gaisuwa babban sarki na farkon lokaci, in ji Nusi cikin girmamawa. Tunda ya girmama ta, to ya wajaba ita ma ta girmama shi. Amma zan so na faɗa wa sarki wannan kalma da sarki ya faɗa mabiya ne kaɗai suke faɗanta. Bai kamata ga babban sarki kamar ka ya faɗa ba. Zai zamo kamar ƙasƙanci ne a gare ka. Ni kuma zai iya saka ni girman kai. Ni ɗin kuma ba kowa ba ce illa hadima a wajen sarki Ahmad na gidan Wilberforce. Sarki ya yi dariya tare da miƙewa da kan kujerarsa ya taka wajen da Nusi take. Ahmad, Ahmad. Kullum dai maganar ki Ahmad. To na ji. Yanzu me ya kawo ki da sanyin safiyan nan fada? Kada ki ce min kin fara jin canji a jikinki. Ya yi shiru yana nazarin fuskarta kafin ya haɗe gira. Idan kina kokwantan ba zan cika alƙawari na ba ne ba, to ki daina. Tuni na zaɓi mutum 30,000 mafi ƙarfin izza a runduna ta zan baki. Ita ce buƙatar ki ko? Nusi ta gyaɗa kai a hankali. Ita ce buƙatar da na gaya maka a baya, amma yanzu ina so na canza. Micro Abbas ya kaɗe rai. Kina so ki canza? Eh, na yi bincike na gano sunanta Micro Fatima ba Fatima Wilberforce ba. Kai ne ka haife ta kuma kai ne ka cancanci ka taimake ta ba ni ba. Ni yanzu buƙata ta na canza daga waccan. Abin da nake so shine ka kashe Bihanzin. An ce kai kaɗai ne mutumin da za ka iya yin haka. Ko dai Bihanzin ko kuma Ikenga, duk wanda ka kashe ya yi. Fuskar Micro Abbas ta yi baƙi, ruwan zafi ya fara ɗisa daga cikin idanunsa a wani yanayi na ban al'ajabi. Kina nufin za ki saɓa min alƙawari ne? A'a, ba zancen saɓa alƙawari ba ne, amma ba zan yadda ka kashe ni don na taimaka maka ka ceto yadda ka haifa ba. Ka gaya min ni da kai ka ce Fatima ba ‘yarka ba ce, ni kuma zan amince. Shiru sarkin ya yi yana kallonta, bayan ɗan lokaci ya juya ya koma kan karagarsa ya zauna. Lucy ta san ta samo bakin zara, tabbas maganar Cokali gaskiya ce, mutanen farkon lokaci ba sa ƙarya.
Kamar yadda Makiru Abbas ba zai iya cewa Fatima ba ‘yarsa ba ce, tunda dai shine ya haife ta. Wato, da can aka yake so ya yi mata wayo ya kuma ƙwace ruhinta, sannan kuma ta taimake shi ya karɓo ‘yarsa. Ta shiru tana kallonsa, tana jira ta ji amsar da zai bata. Fatima ba ‘yata ba ce, in ji Makiru Abbas. A hankali Nusi ta ɗago kai. Ba ‘yarka ba ce? An ce min ‘yarka ce, ta yaya za ka ce ba ‘yarka ba ce? Makiru Abbas ya kaɗa kafaɗa hankali a kwance. Na gaya miki amsarki, Fatima ba ‘yata ba ce. Amma idan baki yadda ba, za ki iya kewayawa ki tambaya, ko kuma ki je labirari ki yi bincike da kanki. Amma ki yi sani mun riga mun yi alƙawari da ki. Za ki bani ruhinki na yi tsafi, ni kuma zan karɓo miki Fatima mahaifiyar ɗan uwanki Ahmad. Amma ba zan zarge ki ba idan kika ce kin fasa. Ba kuma zan zamo mai cutarwa a gare ki ba. Zan baki ruhinki, ni kuma na riƙe rundunata. Nusi ta yi tsam tana kallonsa. Tun farko dai Abbas bai yi zancen Fatima ba, kuma bai ce zai je ya ceto ta ba kwata-kwata. Ita ce da kanta ta nemi ya je ya ceto ta a matsayin buƙatar ta idan yana son ruhinta. Idan da ‘yarsa ce, da tabbas shi ne zai zamo a sahun gaba wajen zuwa ya je ya karɓo ta. Kuma a duk zamanta a daular Makiro Noma da bata taɓa je an ce Makiro Abbas yana da ‘ya mai suna Fatima ba. Hakan zai yi wuya domin a muƙaminta na 'yan majalisa babu wani ahalin sarki wanda bata sani ba. Daɗin daɗawa, idan Fatima 'yan Makiro Abbas ce, to babu yadda za a Urure su bayyana za su kashe ta saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, har yanzu dai Makiro Abbas sarkin Jinzidal ne, wanda hakan ke nuni da cewa yana ƙarƙashin kariyar Ururu. Na biyu kuma, Sarki Abbas ba mutum ba ne wanda Ururu za su takala cikin sauƙi. Abbas sarkin Jinzidal ne, amma ba kamar ragowar sarakunan Jinzidal da aka sani ba. Shi ne na farko da aka yi wa wannan mukami, wanda hakan ya sa wasu da dama daga cikin bil'adama suke ganin saboda shi aka ƙirƙiri wannan mukami. A tarihinsa ya yi faɗa da Ururu kuma ba su ci nasara a kansa ba. Zai yi wuya a halin da Ururu suke ciki a yanzu na rugujewar sarakunan Jinzidal su kuma takalar Sarki Makiru Abbas da faɗa. Hakan ya sa Nusi take ganin akwai ayar tambaya a cikin ikirarin Babara na cewa Fatima ya ce a wajen Makiru Abbas. A bani kwana 3 na je ne bincike, in ji Nusi. Nan da kwana 3 zan dawo na faɗi shawararta. A lokacin sarki ya ba ta dama ta je ta yi duk binciken da take so. Yarima Umaru, wanda shi ne Yarima mai jiran gado a yanzu, ya raka su bakin ƙofar gari suka kuma kama hanya suka fice. Tun daga wannan rana Nusi ta fara bi labirari labirari tana bincike akan asalin Fatima. Bayan kwana 2 tana abu guda ba tare da ta samu komai akai ba, sai ta tafi gidan jarida Aminiya, babbar headquarters. Akan samu duk wani babban labari a cikin jarida. Tana zuwa ta samu wani ta tambaye shi, "Malam, sannu da aiki. Jaridar shekara nawa kuke ajiyewa?" Ma'aikacin da take tambaya ya ɗan yi tunani kaɗan kafin ya amsa mata da cewa, "Muna da jarida har ta shekara 10." Muryarsa cike da alfahari, yana ji babu wata jarida da suke iya ajiya kamar su. Shekara 10 kacal? In ji Nusi, lamarin da ya sa mutumin ya sace nan take. Ina neman aƙalla jaridar da ta shekara 300 zuwa 1000. Kana ganin babu yadda za a same ta sai ta shekara 10 kawai? Shekara 100 zuwa 1000? Ma'aikacin ya ɗan yi murmushi. Amma dai da wasa kike ko? A duk faɗin duniya ai babu wani gidan jarida da yake ajiye har jaridar shekara 100. Ai bari ki ji, ko a doron ƙasa ta farko ba za ki samu jaridar da ta kai shekara 100 ba, balantana dubu. Idan ajiya ta yi ajiya, ai su kansu takardun lalacewa suke yi. Idan ba zan samu jarida ba, to ka haɗa ni da wanda ya fi kowa daɗewa a wannan gidan jarida taku. Zan biya ko nawa yake so idan dai zai bani labarin da nake so. Take ba tare da ɓata lokaci ba, Nusi ta zura hannu cikin jakar tsafinta ta zaro ayar 10,000 ta ɗora a kan teburi. Kuɗin mutumin ya yi ido biyu da kuɗin, sai jikinsa ya fara rawa. Nan take ya ɗauki su Nusi suka shiga ciki. Bai zame ko ina ba sai wajen wani dattijo. Nusi ta tambayi mutumin labari akan daular Micro Nomada. Wai shin Sarki Abbas yana da ‘ya mai suna Fatima? To, dattijon ya ja dogon numfashi cikin tunani. Bani da masaniya akan wannan batu.
Amma tabbas akwai wani labari da kakan mahaifin babata na uku ya taɓa bani akan wani mutum mai suna Taidara da tawagan matattu. An ce da Taidara da zuri'arsa sun yi yaƙi mai tsanani da Micro Abbas a wancan zamani. Yaƙin da ya jawo matattu suka ringa tashi daga kabari har aka sa wa yaƙin suna yaƙin tawagan matattu. To kin ga kuwa idan Fatima ita ce matar Taidara kuma tare suka yaƙi Micro Abbas, kin ga babu yadda za a yi a ce 'yar Micro Abbas ce kenan. Yaƙin tawagan matattu? A wace shekara aka yi wannan yaƙi? In ji Nusi. Eh to, daga dai abin da na sani yaƙin ya faru ne tsakanin shekarar 500 zuwa shekarar 700 bayan Amr, in ji wannan dattijo. Wato akwai dalilin da ya sa Nusi ta yi masa wannan tambaya. Yawanci kuma gaskiyar labari idan ya daɗe mutane sukan canza shi. Iyakacin daɗewar labari iyakacin yadda za a canza shi. Haka dai ɗabi'an mutane take a ban ƙasa. Idan yaƙin tawagar matattu ya faru ne shekaru 1000 da suka wuce, kaga kenan akwai yiwuwar abubuwa da dama da wannan dattijo ya faɗa masa a kansa an canza su. Akwai yiwuwar an yi ƙari da kuma rage da a lokaci guda a sassa daban-daban na wannan labari. Nusi ta ja dogon numfashi sannan ta yi wa wannan dattijo godiya kafin su juya su tafi. Duk da haka ba ta haƙura ba sai da ta kwashe kwana 3 cir tana bincike akan alaƙar Fatima da Micro Abbas da kuma alaƙar gidan Wilberforce da gidan Micro Nomada. A ƙarshe dai ta yanke shawara tabbas Fatima ba 'yan Micro Abbas ba ce, sai dai kawai akwai wata alaƙa. Alaƙa wadda ta kasa ganewa saboda duk abubuwan sun ɓace a cikin tarihi kuma babu wani rubutu da aka yi a kansu. Abu ɗaya da ta sani shine wannan alaƙa ba ta da ƙarfin da zai sa Micro Abbas ya yi faɗa da Ururu saboda ita. Da alaƙar ta kai haka da Micro Abbas yana gani ba zai bari a kashe Hidaya ba, tun da dai Hidaya za ta zama 'ya a wajen Fatima kuma jika a wajensa idan da 'yarsa ce. Saboda haka Nusi ta yanke shawara za ta iya sadaukar da rayuwarta akan Ahmad ko kuma iyayensa, kuma babban wanda take da shi da zai iya taimakonta a wannan lokaci shine Micro Abbas. Farashin koma meye ba matsala bane in dai za ta samu biyan buƙata. Washe gari da safe ta dawo fada ta zube a gaban sarki, na amince zan baka ruhina, amma bayan mun kwato Fatima da Zakid ina so ka nemo Ahmad. Bukata ɗaya muka yi da ki, in ji Micro Abbas. Yanzu kin kawo biyu, Ahmad ɗin kike so a nemo ko kuma iyayensa kike so a karɓo? Duk biyun, in ji Nusi kanta tsaye. Idan ba haka ba kuwa ba zan amince na ba da ruhina ba. Kina nufin za ki saɓa min alƙawari kenan? Ba zancen saɓa alƙawari ba ne mai martaba. Zancen matsayin abin da zan bayar ne wanda farashinsa ba zai misaltu ba a wajena. Suka yi shiru suna kallon juna, babu wanda ya san me a zuciyar sarkin, amma Nusi addu'a kawai take yi amince da buƙatarta. Mai za ta ce wa Ahmad idan ya dawo ya tara an kashe mahaifiyarsa ba tare da ta yi komai a kai ba saboda tsoron mutuwa? Ki je zan neme ki nan da kwana 3, idan kika ji shiru ke ma kin san me ya faru. Nusi ta juya ta fice daga fadar, aka raka su bakin gari. A garin Kan suka koma tsohon gidansa suka kuma nemi waje suka zauna suka jira. Kin yi shawara mai kyau, in ji Cokali. Nusi ta kalle shi ta gefen ido amma bata ce masa komai ba, tana da cikakken masaniyar Cokali da mutanenta kwata-kwata ba sa goyon bayan hukuncin da ta yanke na bayar da ruhinta. Sun yi shiru ne kawai saboda babu yadda za su yi da ita. Haka suka ci gaba da jira suna rayuwa cikin ɗarɗar. A rana ta 3 suka yi baƙo. A lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofa sun yi tunanin ɗan aiken sarki Abbas ne ya zo musu, amma bayan buɗe ƙofar sai suka yi arba da saurayi dogo kyakkyawa mai jan gashi. Cikin sauri Nusi ta miƙe. Nazara! Nazara ya yi murmushi ganin su. A tare da shi akwai kwamanda Jan Doki da kuma kwamanda Asibirin Bala'i. Na san dai na zo nan zan same ku, in ji Nazara. Nusi ta yamutse fuska. Shin kai tsaye ya to wannan gari na kan neman su ko kuma ya je wasu wajajen neman su? Shin ya ma je ƙarƙashin ƙasa neman su ko kuwa? Ka kuma daular da Nizawa ne? Nusi ta tambaye shi ido a yamutse. A lokacin da za su rabu da Nazara, ya gaya musu idan ya gama abin da yake yi zai same su a ƙarƙashin ƙasa daular Danizawa. Saboda haka bata ga dalilin da zai sa a yi tunanin zai same su a garin Kan ba, in dai ba ya je daular Danizawan bai gansu ba, ko kuma ya samu su nostalgia sun gaya masa abin da ya faru, saboda haka ya to neman su. Na je, in ji Nazara tare da gyaɗa kai.
Nusi tana jin haka ta yi farar ta buɗe baki ta ce, duk abin da Nostalgia ta gaya maka ƙarya ne, kada su yaudare ka. Ahmad ɗin da ka gani a tare da su ba Ahmad ba ne, Ayubu ne. Ina da hujja ƙwaƙƙwara da zan baka. Cikin sauri Nusi ta lissafa masa hujjojin wanda take ganin cewa Ahmad ɗin da Nazara ya gani a ƙarƙashin ƙasa ba fa Ahmad ɗin gaskiya ba ne. Nazara ya jira ta ta gama sannan ya tambaye ta a nutse, wai wani Ahmad ɗin kike zance ne? Ni fa ban ga kowa ba a daular Danizawa, babu Ahmad, babu Nostalgia, babu ke, babu kowa. Sai da na yi kwana 3 a daular Danizawa ina nema hazzarin izzar da Ahmad ya bani saboda irin wannan yanayi na yi amfani da shi, amma babu labarin ku. Nazara ya shiru yana kallon fuskar Nusi yana kuma karanta irin abubuwan da take tunani. Menene amma? In ji Nazara. Baka ga kowa ba? Ko su Nostalgia ba gani ba? A fadar sarki Iluru muka bar su. Ta tambaye shi. Fadar sarki Iluru kuma? Yadda Nazara. Ni ba mu yi da ku za ku je fada ba. Kun ce dai za ku shiga daular ku nemo fasaha ƙarfafa jiki domin hidaya, amma ba mu yi zancen fada da ku ba. Nusi ta ɗan yi shiru tana lissafi, tabbas ba su gaya Nazara za su shiga fada ba. Su ma kansu ba san za su shiga ba. Za ka iya cewa komai ya faru ne saboda sun gamu da abubuwan da ba su yi tunani ba. Amma ko da sun bar fada, ai suna hotel. Ka duba otal-otal ɗin garin baka ga su Nostalgia ba kwata-kwata? Ko wani otal a kusa da kasuwar garin. A nan muka bas tabbas. Nazara ya girgiza kai. Babu wanda ya gani duk kuwa da lokacin da ya ɗauka yana duba. Nan fa aka shiga kai komo da magana ana tunanin me ya faru, ina su Nostalgia suka yi. Amma idan kina tunanin Ahmad ɗin da kika gani tare da su ba Ayubu ba, ba Ahmad ɗin gaskiya ba ne, Ayubu ne, to akwai matsala kenan, in ji Nazara. Wataƙila sun kashe su ko kuma ma sun ɗaure su a kurkuku ba. Nusi ta ɗan yi shiru ta zurfafa cikin tunani. A yanzu ta ƙara samun yaƙini tabbas Ahmad ɗin da ta bari tare da su Nostalgia ba shi ne Ahmad ɗin da ta sani ba. Amma idan haka ne to ina su Nostalgia suke? Yanzu dai me abin yi, in ji Nazara. Kana gani ka san wannan labari bai yi masa daɗi ba kuma hankalinsa a tashe ki. Babu wani abu banda mu jira kawai, in ji Cokali. Duk wani kwamanda dole zai yi ƙoƙarin zuwa doron ƙasa ta biyu domin karɓo Fatima mahaifiyar sarki. Za mu haɗa a can. Maganar Cokali haka take. Domin idan suka ce za su fara neman Nostalgia daga ina za su fara? Neman Ahmad ma ya ishe su, gashi nan wata guda ba su cin masa ba. Sannan kuma akwai yiwuwar idan suka ɗan yi haƙuri kaɗan za su iya haɗuwa da kowa a doron ƙasa ta biyu a lokacin da za su je karɓo Fatima. Yanzu kuma ya ta'allaka ne da hukuncin da Micro Abbas zai yanke. Saura kwana 2 kacal a fara gasar Jinzidal, saboda haka gobe ita ce ranar da ya kamata su tafi idan dai suna so su isa kan lokaci. Amma me ya kawo ku nan? In ji Kwamanda Janduki, domin dai yana mamaki idan neman Ahmad suka fito to ya za a yi kuma su zo su nemi waje su zauna. Yana ganin abin da Nusi ta zo yi bai kamata a same shi a nan ba. Zan yi tunanin za ku fita neman Ahmad tunda kin ce wancan Ahmad ɗin ba na gaskiya ba ne. Me kuke yi a daular Micro Nomada? Wajen Sarki Abbas ta zo neman taimako, in ji Nazara. Yana ganin abin da Nusi ta zo yi kenan tunda dukkaninsu suna tunanin akwai wata babbar alaƙa tsakanin Ahmad da sarki. Saboda haka tabbas zai yi tunanin za ta zo daular Makiro Nomada domin neman taimako idan Ahmad ya ɓace. Ko ba haka ba ne Nusi? Haka ne, Nusi ta amsa tare da gyaɗa kai. Amma babu tabbas abin da muke nema za mu samu. Gobe da ita ce rana ta ƙarshe da za mu iya jira. Daga nan Nusi ta kwashe dukkanin abubuwan da suka faru tsakaninta da Sarki Abbas tun daga sanda ta zo wannan gari har zuwa yau ta kuma gaya wasu Nazara. Nazara ya duba agogonsa yana mai cewa muna da ragowar kwana guda da awa 4 kenan. Nusi ta duba nata agogon sannan ita ma ta gyaɗa kai. Ba jimawa za su san me suke ciki. Shin Sarki Abbas zai yadda da ƙa'idar da Nusi ta saka masa ya taimake su ko kuwa ba zai taimake su ba? Tuni kai ya ɗauki zafi, babu wanda ya kawo Nazara ruwa ko kuma ya tambaye shi ya hanya. Zama kawai suka yi suka saka ƙofa a gaba Suna jimurin sauraro, duk wata daƙiƙa da ta girma tsammani suke yi za su ji an yi sallama. A haka a kwana a tashi ba su ji sallama ba. Ba na tunanin Micro Abbas zai zo, in ji Nazara. Musamman duba ga cewa shi Ururu suka naɗa ya jagoranci Jinzidal ɗin nan da za a yi. Tabbas Nusi tana sane da wannan, amma hakan bai saka ta cire rai ba. Tunda aka fara Jinzidal a kowace shekara, sarakunan ƙasa wanda suke jagorantar Jinzidal su suke da alhakin kula da wannan gasa. Kamar dai Jinzidal ɗin da muka gani a baya wadda Sarki Iluri ya jagoranta. A wannan karan Ururu sun fitar da sanarwar Micro Abbas shine zai jagoranta. To amma duk da haka kowa ya san wannan tsari a baki ne kawai. Ururu suna naɗa sarakunan Jinzidal ne saboda dai mutanen ƙasa su ga ana yi da su. Kamar yadda suke buƙatar Micro Abbas ya je ya zauna ya gabatar da taron, amma a zahiri su ne za su jagoranci duk abubuwan da za su faru. Ta yaya Dol Ururu zai bar wani ya je doron ƙasa ta biyu bayan yana wajen? Bar dai mu gani, in ji Nusi. To a nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce littafi na 4, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.